ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan musulmi, ina muku barka da kasancewa tare da mu a wannan zama mai tarin albarka. A yau insha Allah ta'ala muna ɗauke ne da wasu gyararraki, ko in ce wasu nasihohi, ko kuma wasu karatu na musamman da muka samar da shi domin wani bawan Allah, wani miskini daga cikin masakin, daga cikin Wahabiyawa, wanda ake ce ma Asadul Islam, wanda ya ɗaukan ma kanshi yaƙi da Shi'a da 'yan Shi'a. Ba don komai yake wannan ba sai domin ya disa shi haske na Ahlul Bait alaihimus salam. Amma walil asfi shadid, abin da yake da ban takaici da ban mamaki, ko kuma in ce da abin farin ciki, shine maimakon ya rushe Shi'anci kamar yadda yake cewa, ko maimakon ya ce ya tona asirin Shi'anci ko ya bayyanar da aƙidun Shi'anci munana kamar yadda ya ce, sai dai a cikin wannan karatuttuka nashi, in muka kalla, in muka lura, ga dukkanin ɗalibin ilimi ya kalla kuma zai ga cewa wannan ba wai rusa Shi'anci yake ba, a'a, yana rusa kanshi ne kuma yana bayyanar da jahilcin shi.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
Ba kamar yadda yake cewa wai yana bayyanar da munanan aƙidun Shi'a ba ne. A dukkan wani ɗalibin ilimi wanda ya san me yake yi, wanda yake da dukka a cikin ma'aluman nashi, idan ya kalli wannan karatun nashi zai ga cewa gaba ɗaya bai kamata a saka shi a cikin ma'auni na ilimi ba. A farko da ya zo farkon muƙaddima, duk da yana karanta wani littafi ne, wani ba za a kira shi ma littafi ba, kutayib, wani ɗan ƙaramin littafi wai da shi ne zai karanta zai rusa Shi'anci. Domin wannan ba raddi za mu maka ba, saboda wannan karatun naka bai cancanci a mai raddi ba. Sannan mu wannan littafin da kake karantawa, waɗanda suka fika, ma'ana malamanka waɗanda suka gabata ma da waɗanda suke a yau a yanzu, sun yi littattafai kuma suna a kan yi domin su muzanta Shi'anci a duniyar Musulunci, amma kuma har yanzu haƙansu ba ta cimma ruwa ba, kuma muna tabbatar musu da cewa ba za ta taɓa cimma ruwa ba, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya alƙawarin tabbatar da haskensa na manzanci, na risala na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da munafakai da kuma kafirai sun ki ko sun yarda. Za mu je kai tsaye a cikin farko da ya zo a muƙaddima na littafin nashi, abin da yake cewa, yana magana, ya fara da maganan asali na mazhabin Shi'a. Amma abin haushi shine ita kanta ibarar da ya karanta akwai kusakurai, ba zan ce kuskure ba, akwai kusakurai da ya bayyana a cikin wannan ibarar tashi, kamar yadda ya zo ya karanta a farko ya ce:
To malam sai ya ce na farko asalu mazhabu, asalu mazhabu.
Asalu mazhabuhu, asalu mazhabuhu. Subhanallah, wannan ina ga Sibawaihi zai dawo ya ji shi da kila sai ya suma saboda bakin ciki. Da farko idan muka ɗauki kalmar asul, al-asul, ba asal ba, asalu ba ne, ba asalu ba ne, ya kamata ka gyara wannan. Aslu, aslul, al-asul, ya kamata ka riƙe wannan gyaran da kyau, ba asalu ba ne kamar yadda ka ce. Bisukun, da sukun ne akan sad, ba asalu ba, aslu. Sannan sai ya je gaba ya ce aslu mazhabuhu. Kaga ba haka ya kamata ya karanta ba, ko mazhabuhu kamar yadda ya ce, duk da yana yin algush a gurin karanta ibara, wani lokaci bai karantawa ƙarshe saboda ya wawantar da hankalin waɗanda suke miskinai busata wanda suke sauraren shi. Abin da yake ibara sahihiya ita ce aslu mazhabihim, ma'ana asali na mazhaban Shi'anci. Amma saboda wannan bai yi tafaqquhi akan abin da ya shafi lugha ba, da ya zo karanta sai ce wai asalu mazhabuhum ko mazhabuhu kamar yadda yake faɗi. Sannan a karatu na gaba sai yake cewa:
Min i'tiqadi Shi'a al-ithnai ashariya.
Annahum yaqirruna wa ya'tarifuna anna at-tashyi' asluhu
Min i'tiqad shi'ati al-isna aw isnai ishriya yaqirruna wa ya'tarifuna anna at-tashayyu'a. Ni ne nace anna at-tashayyu'a, amma shi da ya zo ba haka ya ce ba. Anna tashyi'a. Akwai bambanci tsakanin at-tashayyu da kuma tashyi. Tashyi ma'ana tashyi'ul janaza, ma'ana murafaqa. Amma shi wannan tashayyu'i shine na shi'anci. Yace min i'tiqadi shi'atil isnai ashariya yaqirruna wa ya'tarifuna madha anna tashyi'a, kamar yadda ya ce. Ba haka abin yake ba. Abin da yake ingantacce sawab shine me? Anna tashayyu'a, tashayyu'a, ka riƙe da kyau.
Saboda jahilci ya kafa tahiya.
Sana karatu na gaba da yake magana shine yake cewa wa anna Ali ibn Abi Talib, subhanallah.
To wa anna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum.
Wa anna Ali ibn Abi Talib. Anna kowa ya sani cewa tana daga cikin mene? Harfi ne na nasba, adat ne na nasba. Amma da ya zo sai ya ce me? Anna Aliyu, anna Ali ibn Abi Talib. Sannan ibnu da ya zo Ali ibn Abi Talib, da ya karanta sai ya ce anna Ali ibn Abi Talib. Shi ma wannan ibnu, kalman ibnu tana kasancewa badal, sannan tana kasancewa sifa. Kuma dukkanin waɗannan kalmomin sun kasance ne tabi'ai ga abin da yake bayansu. Saboda haka duk abin da Aliyu ya samu, to shi ma ibnu abin da zai samu kenan. Idan haka ce anna Aliya, sai dai ka ce anna Ali ibn Abi Talib, amma ba za ka ce anna Ali ibn Abi Talib ba. Wannan ɗalibai waɗanda suke sauraron ka za su yi maka dariya. Shi yasa na yi mamaki da mutane da yawa daga cikin waɗanda suke bibiyan karatunka sukan baka nasiha, sun sha su yi maka nasiha akan ka koma karatu, kuma da gaske ne. Ya kamata a ce lallai ka yi tunani ka koma makaranta, saboda duk wanda ya saurari karatunka kusakure ne a ciki, kana bayyanar da jahilcinka ne.
Saboda jahilci ya kafa tahiya.
Ko da an tambaye ka ne game da shi'anci ko kuma game da wani daga cikin ilmomi waɗanda baka sani ba, ba laifi ba ne dan ka ce baka sani ba. Wani mawaƙi me yake cewa? Wa iza su'ilta bima jahilta wala takun mutasarri'an mutahadhiqan bi jawabin, al ilmu bahrun la nafada lima'ihi, kam qala la adri ulul albabi, la ilma indi laysa aiban qawluhu, al aibu an yufta bi ghairi thawabi. Idan aka tambaye ka abin da baka sani ba, ba laifi ba ne dan ka ce ban sani ba. Da yawa daga cikin manya-manyan malamai an tambaye su akan abubuwan da ba su sani ba, sun ce ba su sani ba. Saboda haka ba laifi ba ne dan ka an tambaye ka abu, an ce ka ce me? La adri. Malamai waɗanda sun fi ka an musu tambaya sun ce ba su sani ba. In an tambaye ka kan shi'anci ko wata mas'ala daga cikin masail na addini, kada kai ƙarya, kada kai ƙage. In ba haka ba, in kai wannan jahilcin ka ne zai bayyana. Wannan nasiha ce da na san cewa ba ni ba ne na farko wanda ya fara baka wannan shawara. Akwai mutane da yawa waɗanda suka gabace ni a tawasul ijtima'i, kamar yadda muke mutaba'a, muna ganin suna baka wannan shawara. Saboda kuma da gaske ne, ya kamata kai nazari, ka koma makaranta, ka koma ka je kai ɗalibta. Kana buƙatan ilimi. Ibarori kana karanta su ba daidai ba, kana cima masana lugha mutunci, kana dukan Sibawaihi, kana taɗe Ibnu Malik. Wannan abin takaici ne a matsayin ka na ahlus sunna waɗanda suke takama da ilimin lugha, amma a je waɗannan akhta nahawiyya suna fitowa daga gare ka. Ala ayyati hal, sana'a fakara ta gaba, Asadul Islam ya ci gaba da cewa yana cikin istidlali, yana cewa da ya faɗi wata magana sai ya ce, sai ya faɗi masdari, yana cewa aje a koma domin aje a duba. Sai ya faɗi sunan littafin ɗaya daga cikin malaman Shi'a, wanda shi ne a Sheikh Hassan bin Musa Annawbakhti.
Nawbakhti.
Ita kanta wannan sunan nashi na Annawbakhti kalma ce farisiya. Nau bi ma'ana aljadid, bakhti bi ma'ana alhazzu, bi ma'ana alhazzul jadid. Wannan shine abin da yake da ya zo zai faɗi sunan wani littafin wannan malamin saboda jahilci. Wannan ke nuna cewa hatta masadir ɗin da yake karantawa ba ya je ya yi muraja'a ɗinsu ba ne.
Kawai ya gani ne ko ya ji malaman su ko kuma ya nakalto kamar yadda aka rubuta, ba tare da ya je ya yi ta haƙiƙin shin gaskiya ne abin da aka jingina shi ga 'yan Shi'a ko kuma ba gaskiya ba ne. Fa kuma da yawa malamai suna ƙarya, suna faɗin abin da ba haka yake a waƙi'i ba. To haka ya zo jahilcin shi ya bayyana, hatta sunan wannan malamin na Shi'anci, daga ɗaya daga cikin marwaita hadisi kuma faqihi sannan mufassiri a tashayyu, yana da littafi mai suna Firaqu Shi'a. Da yake wannan bai san abin da yake bai, da ya zo sai karanta ce
Ka je ka duba cikin Farqu Shi'a.
Farqu Shi'a, Farqu Shi'a, ba haka sunan littafin yake ba, Firaqu Shi'a. Wannan mun baka assignment ne, zaka iya zuwa ka je ka yi muraja'a ko dan saboda nan gaba.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
Sannan a gaba ya ci gaba da bayani, yana cewa yana bayani har ya zo inda yake magana akan itikadin Shi'a game da Allah subhanahu wata'ala. Bayan yayi magana, mu wannan ba shi ba ne muhallin tattaunawa mu tare da shi a nan, ba shi ba ne saƙon da muke so mu ce mai, duk da kasancewan abubuwan da ya faɗa ƙarairayi ne a ciki. Ɗalibai suna nan za su mai raddi, za su ba shi ansa waɗanda suka dace da shi a daidai lokaci. Amma yanzu wannan muna so ne mu nuna mai cewa akwai kusakurai wanda yake ya kamata ya gyara kuma ya san da su kafin ya kai ga cewa zai mashi an ci raddi. Kamar yadda yake cewa 'yan Shi'a jahilai ne, to yau kuma ga 'yan Shi'a suna maka raddi waɗanda kake ce ma jahilai, kuma in ka isa ka ce abubuwan da suke faɗa ka ce ba haka ba ne. A gaba malamin ya ci gaba da cewa game yadda ya zo yana magana akan wai 'yan Shi'a suna itikadin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi Allah da suka imani da shi ba shi ba ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wanda ya kasance Abubakar shine khalifinsa. Wannan ƙarya ne, duk da mu kamar yadda muka faɗa ba shi ba ne muhalli na maganar mu. Abin da yake shine da ya zo ya karanta wa khalifatuhu min ba'dihi, min ba'd, wannan ba'd din ita ce muke so mu yi magana akai.
Wa khalifatahu min ba'd Abubakar.
Kalman ba'adu da qablu suna da hukunci har kala huɗu, kamar da malaman lugha ko malaman nahawu suka lissafa. Kamar da in ka koma cikin Qatarun Nada na Ibn Hisham al-Ansari, ya ce qablu wa ba'du tana da hukunce hukunce guda huɗu. Na farko shine mai ta kasance an yakuna mudafaini fa yu'rabani nasban ala zarfiyya aw khafdan bimin, su kasance mudafaini ne kuma mudaf wal mudaf ilaihi din, mudaf ilaihi din gashi an ambace shi, saboda haka sai kasance mai sai a mai nasba ala zarfiyya. Kaman ka ce kazzabat qablahum qaum Nuhin, qablahum mansubun ne ala zarfiyya, min qablihim majrurun ne, saboda me? Saboda ya kasance mudaf. Sannan hali na biyu shine ya kasance an yakuna mudafaini an yuqta anil idafati lafzan, a yanke shi wannan idafin a yanke shi, amma ko mai ainihin tabbatuwarta. Shine ya ce mene? Shine ya ce a lokacin shi ma za a mai i'rabi irin i'rabin da aka ambata a baya. Fa yu'raban i'rabal mazkuru, ai wanda aka ambata a baya, ai ya kasance nasban ala zarfiyya aw jarran bimin aw khafdan bimin. Sannan hali na uku shine ya kasance an yuqta anil idafati lafzan wala yunwal mudafu ilai, ya kasance an cire an yanke mudaf fi ilaihi din, sannan kuma ba za a yi niyyar tabbatuwan shi a gurin ba. To a lokacin shi ma za a mai nasaba. Sannan idan harafin jarra ya shige shi zai tasiri a cikin shi, sannan kuma za a mai tanwini. Saboda menene? Saboda a yanzu ba a yi niyyar idafa ba. A wancan hali na biyun da muka ambata, in harafin jarra ya shige shi ko za a mai kasra, amma a wannan halin za a mai kasra sannan kuma za a mai tanwini. Me yasa? Saboda ba a yi niyyar idafa ba. Da an yi niyyar idafa to ba zai kasance an yi mai tanwini ba, domin da at-tankir da kuma at-ta'rif la yajtami'an, ba su haɗuwa guri guda ɗaya. Saboda haka a lokacin da aka zo mutum da dai har ba a yi niyyar idafa ba, to za a mai at-tanwini. Wannan shine. To hali na huɗu shine ya kasance an yi hazafin maza mudafu ilai, ai hazafin shi, sannan kuma sai a yi niyyar ma'anan shi ba wai lafazi ba. To a wannan halin ne kawai Ake mai bina'i ala dhammi, shine zaka ce min qablu ko kuma min ba'du. To wannan shi ma wata mulahaza ce wanda ya kamata a ce ka je ka duba, kuma wannan karatu ne kuma assignment ne wanda muka baka, ya kamata ka je ka koma koda cikin littafin Qatarun Nada wa Ballus Sada na al-Imam Ibn Hisham al-Ansari.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya kuma.
Sannan farkara ta gaba sai yake cewa yana ƙara istidlali da ɗaya da wasu daga cikin maraji ko masadir na Shi'a, sai ambaci wani littafi mai suna ya ce Kitabul Usulu Sittatu Ashar.
Ka je ka duba cikin littafin Kitabul Usul Sittata Ashara.
Kaga nan ma jahilci ne, kuskure ne wannan. Abin da yake shine mai Kitabul Usuli Sittata Ashara. Saboda me? Saboda as-sittata ashar ana mai bina'i ne ala fathil juz'ain. Sannan kitabu sai ka ce mai al-usul mudaf wa mudaf ilai, dole zaka ce Kitabul Usuli Sittata Ashar. An gane ai. Sannan da ka ce ma fakara ta gaba sai ka zo ka ce Al-Husayn ibn Aliyu.
Ga Husaini bin Aliyu har ya sako yayi hannu da shi.
Kaga nan ma jahilci ne. Al-Husayn ibn Aliyin, Al-Husayn ibn, ka ji da kyau, Aliyin. Sannan akwai wani sunan malami da ya zo yana so ya ambaci sunansa. Sunan shi shine, da ya zo sai ya ce Maizar, Maizar Muhammad Taqi.
Ainihin Maizar na Maizar Muhammad Taqi.
Kaga wannan yana nuna cewa har yanzu kai baka ma ittila'i a cikin littattafai na malaman Shi'a, hatta sunayensu ma baka riƙe su da dukka, amma a haka kake ƙoƙari kace zaka ma 'yan Shi'a raddi. Wallahi aiki ya same ka, aiki ne a gaban ka ba dan ƙarami ba. Muna ƙara faɗa maka, kuma ya kamata a ce ka sajjala ka kiyaye. Ba Maizar sunan shi ba, sunan shi Mirza Muhammad Taqi. Algafarta malam ya miskin, Mirza Muhammad Taqi, muna ƙara jaddada maka. Sannan da ya zo kuma wani sunan malamin shi ma daga cikin ƙarin jahilcin shi, al'allama daga cikin muhaddisai na Shi'a kuma daga cikin mufassirai, Ayyashi, sai ya ce mai Iyashi.
Da Muhammad Iyashi.
Subhanallah, hatta sunayen malamai na Shi'a baka iya kiyayewa, amma kake so kai faɗa da shi an ji ƙarfi da yaji. Wace irin jahilci ne wannan?
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
Ka ɗauko ma kanka dala ba gammo. Ya kamata ka koma zuwa ga waɗanda suke turuka ko kuma suke hankaɗo ka, ka faɗa musu cewa wannan kwangilan kuma wannan aikin ta gagare ka, ba za ka iya ba. In ba haka ba, ya kamata tun yanzu ka koma ka iddala'in malaman littattafan malaman Shi'a, amma a gurin nakalto sunayen littattafan malaman Shi'a kana kuskure, sunayensu ba ka iya kiyayewa, amma a haka ka zauna akan kujera kai malami kana so kai ma 'yan Shi'a raddi, kuma kana ce musu jahilai. Tsakanin su da kai yanzu wane ne jahili? Tsakanin 'yan Shi'a da kai yanzu waye jahili? Sunayen malaman su baka kiyayewa, littattafan su, to ina ga a ce abubuwan da suke tare a cikin littattafan su? To wannan dai Allah ta'ala ya sa ka ɗauka. Sannan da ya zo na magana akan Alu Ali, sai ya ce wai Alu Aliyu.
To suka ce akwai Ali Aliyu, akwai iyalan gidan Aliyu.
Kaga nan ma har yanzu mutumin ka ban iya ganewa ba, baka iya bambance, baka san hukuncin majruri ba ne ko kuma in ce mudafil ilaihi ba ne, mudaf wa mudaf ilai, baka san jarra ake musu ba. Mai Ibn Malik yake cewa a cikin alfiyarsa? Wal ismu qad khussisa bil jarri kama qad khussisa al fi'lu bi an yanjazima. Ibn Malik yake cewa ai suna an keɓance shi ne da jarra, amma shi kuma fi'ili an keɓance shi ne da me? Da jazma. Ya kamata ka kiyaye duk inda ka ga mudafu mudaf ilayhi, suna an jingina shi zuwa ga waninsa, majruri ne. Ya kamata ka kiyaye wannan.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
Sannan kuma a gaba ai ƙara cewa Minhajul Bara'a, yana istidlali, ya ce Minhajul Bara'a sharhu Nahjul Balaga, wai sharhu Nahjul Balaga.
Je ka duba cikin littafin Minhajul Bara'a sharhu Nahjul Balaga a cikin
Sharhu Nahjul Balaga, duka wannan Kusakurai ne waɗanda suka yi jali. Akwai kuskure wanda yake khafi, akwai kuskure wanda yake jali. Kuskure khafi wanda shine mutum idan ba ya kasance mutadalli ba ne a cikin luga ko cikin sanin qawaid na nahau, to ba dole ya idrakin su ba. Amma irin waɗannan kusakuran kusakurai ne waɗanda suke ga sanan kamar hasken rana, wanda yake mubtadi'i a lugha na Larabci ko in ce a nahau zai iya gane cewa ashe kai jahili ne, amma kuma ne rigan malinta.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
To muna gudun a yi ma wannan kallon, shi yasa muke maka nasiha a halin yanzu akan ka koma kai muraja'a na ma'aluman naka, saboda mustawan ka bai kai ga a ce zaka taɓa shi'anci ba. An gane ai. Sannan na biyu, abu na gaba shine inda yake magana yake cewa ya zo yana magana akan wai 'yan Shi'a suna itikadin cewa ba a haɗa Alƙur'ani ba, ba wanda ya haɗa Ƙur'ani sai a imma. Sai ya karanta gurin ya ce lam yujma'ul qur'ana. Subhanallah.
Wa humul qa'iluna, suka ce innahu lam yujma'ul qur'ana illa.
Duk da yayi shi mabni ne lil majhul, lam harfu jazmin ne kamar da makaranta, wajzim bi taskinin wa ghairu ma dhikr yanubu nahwa madha jaa aku bani namir, kamar yadda Ibn Malik yake faɗi. Dan haka fi'ili mudari ya kasance majzumi, wajzum bi taskinin, da sukun ake mai, ba da dumma ba ko ba da rufu'a ba. Ya kai banasibe, ba lam yujma, ba lam yujma'u ba, lam yujma. To da ya kasance a nan gurin akwai me? Akwai hamzatul wasli. Kuma hamzatul wasli in ta kasance a cikin wasat na magana, cikin tsakiyar magana, to ba a yi lafazinta. To don haka saboda gudun kada ya zama an samu sakinanu guda biyu sun haɗu, da na wannan yujma bisukun na jazma da kuma na Alƙur'an, na ta'arif ɗin da ke cikin Alƙur'an, sai a zama sai a yi kasaran shi mana'an liltiqa'i sakinain. Ka gane ai? Sai ka ce karanta me? Lam yujma'il qur'an. An fahimta ai? Ba lam yujma'ul qur'an ba. Wannan kuskure ne da ya kamata ce me? Ka koma makaranta.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
Sannan da ya zo yana karanta Usulul Kafi.
Littafin Usulul Kafi.
Littafin Usulul Kafi ma bai sani ba, waɗanda sanannen littafi ne hatta a gurin wasu daga cikin malaman Wahabiyawa, suna ganin shi a intanet ba tare da sun ittila'i ba. Da yawa daga cikin malaman Wahabiyawa da suke surutu game da Shi'anci, ina da yaƙini wasu daga cikinsu ba suna yin ittila'i akan littafan Shi'a ba ne. Kuma ko da ka sani cewa bambancin Shi'anci da sunnanci shine ba wai kawai zaka zo ka buɗe littafi na aqida ko na usul ko na hadisi sai ka ce zaka fassara da kanka ba. Kana buƙatar muqaddimat, akwai wasu ma'alumat da ya kamata a ce ka sani. Sannan kana buƙatar malami wanda zai karantar da ka irin wannan ilimin. Mu ba salafawa ba ne da kowa kawai da ya ɗan san ƙa'idoji na lugha na Larabcin shi kawai shikenan sai ya zo ya fara ya zama mufti, ya zama marji, kawai shi ma ya zo yana yin fatawa. Ba haka ba, mu ba kara zuba ba ne, muna da nizami, muna da tsari. Ina fata kana fahimta. Sannan da ya zo yana magana akan wai 'yan Shi'a sun ce suna da wani littafi mai suna wai mai suna Mushafu Fatima. Da ya zo karantawa sai ya ce mai wai?
Inna hunaka mushafun ismuhu mushafu Fatimatu radiyallahu anha.
Mashafu Fatimatu, subhanallah, ba Mashafu Fatimatu ba. Abin da yake shine Mushafu Fatimata. Fatimata mamnu'un ne min as-sarf lil alamiyya wa ta'nith. Ka fahimta ai? Saboda haka in ka zo karantawa, ba mimun din mushaf ba fatha ba ne. Abin da yake shine Mushafu Fatimata, ba mushafu, ba Mashafu Fatimatu ba.
Saboda jahilci ya kafa tahiya, sannan jahilai ke bin tafiya.
Sannan abu na gaba wanda da shine za mu kulle, yana magana akan wai 'yan Shi'a suna cewa daga cikin ayoyin Qur'ani akwai waɗanda aka iskatin shi. Ya karanto aya, wai 'yan Shi'a suna cewa balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Wai sai 'yan Shi'a sun ce wai ai fi Ali, sai ce fi Aliyu. Kaga wannan ma kuskure ne.
Ka fi Aliyu shine yanayin yadda ayan take.
Kaga fi harafin jarra ne, sunan Aliyu, sunan al-Imamu Alifa, fi Aliyin. Duk da abin da ya faɗa Ƙarya ne. Ba wannan shi'an da yake cewa akwai Mushafu Fatima wanda ya yi ukun Alƙur'ani. Wannan ƙage ne. Ya kamata ka koma wurin 'yan Shi'a ka tambaye su me ake ce ma Mushafu Fatima, me ra'ayin Shi'a game da Mushafu Fatima. Ba wai ka zo kana musu ƙarairayi ba saboda kaji wasu daga cikin malaman ku sun faɗa, kai kuma saboda jahilci, ba tare da kayi ta haƙiƙi ba, ba tare da kayi tadqiqi ba, kawai sai ka ɗauko ka kwaso saboda kana gaugawan zuci ka zo kai ma 'yan Shi'a sharri. To muna ce ma wannan ayyukan malaman kama waɗanda suka gabata sun gagara yi, balantana kai ɗan kuci ku bamu. Za mu dakata a nan, kuma za mu ci gaba da isan ma saƙunƙuna. Mu ba za mu yi magana akan maganganunka da kake faɗa ba ne, saboda mun san cewa ƙarairayi ne. Amma me waɗannan kusakuran waɗanda suke bayyanannu kuma kowa riga ya san su, za mu ci gaba da fito maka da su ɗaya bayan ɗaya.
Anna Fatimata bint Asad waladat Aliya. Duk da bayanan shi ya ce waladat Ali Aliyu, kala kamata kamar ya kamata ya ce waladat Aliya, domin ba zai taba zama shi Ali ya zama fa'il ba, sai dai ya zama maf'ulun bihi.
Sai mun haɗu a darasi na gaba wanda za mu gabatar maka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
إن الله خبير